Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta zargi shugaban kasa Muhammadu Buhari da kwashe naira tiriliyan 14 a cikin shekarun hudun farko da ya yana gudanar da mulki. Sabbin gwamnoni da kuma takwarorinsu da suka samu zarcewa akan karagar mulki sun gudanar da wata bita ta neman sanin makamar aiki a ƙasar nan. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya gargaɗi 'yan siyasa da su guji furta kalaman da ka iya tunzura al'ummar ƙasa. Wasu 'yan bindiga sun hallaka akalla mutane shida yayin wani hari da aka kai. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirinmu na labaran duniya daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma. Sunana Anas Idris Hassan wanda zan karanta muku cikakkun labaran a daidai wannan lokaci. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta zargi shugaban kasa mai ci Muhammadu Buhari da kwashe naira tiriliyan 14 a cikin shekaru hudun farko da yana kan mulki. Wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar Mr. Kola Ologbondiyan ya fitar a ƙarshen mako ta yi zargin cewa tsoron bankaɗo badakalar ɗibar tarin kuɗaɗen ne ya tilasta wa Muhammadu Buhari neman sake ci gaba da wanzuwa a mulki zuwa shekaru 4 masu zuwa. Sanarwar ta PDP ta ce kuɗaɗen da gwamnatin Buhari ta ɗiba sun haɗar da naira tiriliyan 9 daga ma'aikatar man fetur, sai naira tiriliyan 1 da kuma biliyan 400 na tallafin man fetur da kuma gwamnatin tarayyar ta yi kirarin cirewa, sai kuma naira tiriliyan 1 da miliyan 100,000 na ɗanyen man fetur da gwamnatin tarayyar ta sayarwa wasu kamfanoni marasa rajista da kuma tare ba kuma tare da sanya kuɗin a lalitar gwamnati ba. Sanarwar PDP ta ci gaba da cewa akwai naira miliyan 33,000 da aka ɗiba daga cikin kuɗin da aka ware wa hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, sai kuma wasu naira miliyan 18,000 wanda ɓangare ne na miliyan 48,000 da majalisar zartarwa ta ware domin kula da 'yan gudun hijira a jihohin Borno da Yobe da kuma jihar Adamawa. Kazalika sakataren jam'iyyar ta PDP Mr. Kola Ologbondiyan ya yi kirarin cewar adadin kuɗin da Najeriya ta ciyo bashi shine mafi muni a tarihi, inda yanzu haka ake bin gwamnatin Buharin bashin naira tiriliyan 24 da miliyan 309. A cewar sa cikin shekaru 4 na gwamnatin shugaba Buhari mai kirarin kawo sauyi a nan Najeriya, taranto kuɗin da yawansu ya kai naira tiriliyan 24 da rabi, ba kuma tare da wani gamsasshen aiki guda ɗaya da talakawa za su amfana ba a cewarsa. Fadar shugaban kasa ta ce shugaban kasa Muhammadu Buhari yana da damar gudanar da harkokin mulkin ƙasar nan daga ko ina yake a duniya. Ba da dai ta mayar da martani ne kan zargin da majalisar tarayya ta kasa ta yi na cewa shugaba Buhari ya fice daga ƙasar nan domin wata ziyara da ya ce ta kashin kansa ce ta tsawon kwanaki 10, ba kuma tare da amincewar majalisun guda biyu ba. Ta kuma nana ta cewa shugaban kasa yana da ikon tafiya hutu na kwanaki 10 ko kasa da haka, matuƙar dai ziyarar tasa ba za ta wuce kwanaki 21 ba. A cewar fadar dai babu buƙatar sai majalisar ƙasa ta amince masa ya tafi ko kuma kar ya tafi. Kakakin shugaban ƙasa Femi Adesina shine ya kare mai gidan nasa bayan da tafiyar shugaba Buhari zuwa London ta bayar bayar da kura. Ya kuma ce sashi na 145 ɗaya cikin baka sannan kuma biyu cikin na wato na kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekara ta 1999 ya bai wa shugaban ƙasa ikon tafiya duk wata ƙasa a matsayin ziyarar da bata wuce kwanaki 21 ba, koda kuwa babu sahalewar majalisun na ƙasa. Tana kuma sabbin gwamnoni da kuma takwarorinsu da suka samu zarcewa a kan karagar mulki sun gudanar da wata bitar sanin makamar aiki a ƙasar nan. Ƙungiyar gwamnoni ce ta shirya bitar da nufin inganta harkar mulki a matakan jihohin ƙasa.
Jami'in yada labarai na ƙungiyar gwamnonin, Abdulrazak Bello Barkindo, shine shaidawa manema labarai cewa bitar ta ƙunshi zama da sababbi da kuma tsofaffin gwamnonin wasu ƙasashe na ƙetare don musayar ra'ayi akan tafiyar da mulki da kuma sanin nauyin da ke kansu wajen ciyar da jihohinsu gaba. Ya ce batutuwan da za a gabatar sun ƙunshi harkar tafiyar da mulki da kuma irin ayyukan da matan gwamnonin ke yi kamar ba da agaji. A cewar dai ana son a sake fahimtar da matan gwamnoni kan irin bukatun da mutane ke da shi, ganin cewa da yawansu na gudanar da ayyukan da suka shafi jama'a ko kuma taimako. Wannan dai ba shine karan farko da ake gudanar da irin wannan bita ba, ko da shekara ta 2011 ma sai da aka shirya irin wannan bitar, abin da ya sa wasu ke ganin cewar kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. To sai dai a lokacin da yake mayar da martani, Abdulrazak ya ce daga shekarar 2015 zuwa yanzu kusan ana iya cewa ana samun ci gaba da karuwa a ɓangaren ilimin riƙe mulkin jihohi. Da dai masana suka fara tofa albarkacin bakin su akan wannan bitar kan zargin da suke yi na cewa wasu daga cikin gwamnonin ba jagorancin ba ne a gabansu. Daya daga cikin masana harkokin siyasa daga Jami'ar Abuja, Dr. Abubakar Kari, ya ce wasu gwamnonin kan manta da abin da aka koya musu da zarar sun haye kan karagar mulki. Ya kuma ce irin wannan taro ba wai gwamnoni kawai ake yi wa ba, akan yi wa 'yan majalisar tarayya da na jihohi kan sanin makamar aiki. To sai dai kuma ya ce wani abin mamaki shine da zarar an gama bitar, idan suka hau kan karagar mulkin sai su watsar da komai, suna kuma aikata abubuwan da suka ga dama ko kuma suka sha bamban da waɗanda bitar ta gina su a kai. Dr. Kari ya kuma ce matafiya yawan lokuta kusan ana iya cewa wannan taro ba shi da wani tasiri ko kuma alfanu, ba kuma shi da wani yawa, domin suna jingine dukkan abubuwan da suka koya. To daga ranar 1 ga watan Mayu na wannan shekara ne shugabannin ƙungiyar kwadago na ƙasa NLC za su fara tattaunawa da gwamnonin da suke jin cewa ba za su iya biyan naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba. Ƙungiyoyin kwadagon dai na jihohin ƙasar nan za su yi amfani ne da ranar ma'aikata ta 1 ga watan Mayu domin kira ga gwamnonin ƙasar kan su fara biyan naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. A baya dai ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta gargaɗi gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohin ƙasar nan cewa babu abin da zai sanya ma'aikata su karɓi ƙasa da naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Rahoton na cewa yanzu haka ƙungiyoyin kwadago da dama a jihohin ƙasar nan sun fara ganawa da gwamnoninsu tun daga jiya Lahadi da nufin sanin matsayin ma'aikata kan mafi ƙarancin albashin kafin ranar ma'aikata ta duniya da za a gudanar a ranar Laraba mai zuwa. Rundunar sandan jihar Kaduna ta tabbatar da cewa babu wani sabon rikici da ya barke a cikin birnin Kaduna kamar yadda ake ta yada jita-jita akan hakan. Mai magana da yawon rundunar da ke jihar Kaduna, Yakubu Sabo, shine ya ce labarin da suka samu cewar wani matashi ya saci takalmi a kasuwar Sabo, abin da ya sa mutane suka bi shi da gudu domin kama shi, inda ya ce matsalar ba ta da nasaba da wani sabon rikici. Sabo ya ce wato kwamishinan 'yan sandan jihar Ahmad Abdulrahman ya baza jami'ansa a cikin jihar ta Kaduna domin kwantar da hankalin jama'a. Gwaje-gwajen da aka fuskanta domin kamo matashin da ake zarginsa da ya saci takalmi dai shine sanya al'umma da dama suka firgita. To daga jihar Edo kuwa mutane 11 ne suka rasa rayukansu, sannan wasu da dama suka jikata bayan da wata motar trailer ta bi ta kan ƙananan motoci a kan shataletalen a wuci zuwa wato da ke jihar ta Edo. Shaidun gani da ido dai sun shaida cewa babbar motar trailer wacce ta yi dakon kayan siminti, direban ta ya rasa birki ne lokacin da yake neman tsayawa, abin da ya kai ga bi ta kan motocin da suke dakon a basu hannu, wato suke dakon a basu hannu a kan shataletalen na Auchi, wanda kuma ke kusa da babbar hanyar birnin zuwa Abuja. Tuni dai aka kwashe garwakin mutane takwas da suka rasa rayukansu nan take, sannan waɗanda suka jikkata kuma aka garzaya da su asibiti. A gana wasu da manema labarai, kwamandan hukumar kiyaye afuwar haɗura na ƙasa reshen jihar Edo, Anthony Oko, shi kuma ya musanta cewa rashin birkin babbar motar ne haddasa haɗarin kamar yadda shaidun gani da ido suka shaida. Ya ce fashewar tayar babbar motar ta dakon simintin shine ya sanya direban ya kasa tsayar da ita har sai da ta yi birki da motocin da suke jiran a basu hannu. Ya ƙara cewar motoci guda bakwai da suke tsaye a baya su ne haɗarin ya ritsa da su da kuma mutanen da suke ciki. Hukumar kare haƙƙin biladama ta duniya ta amince da naɗin shugaban majalisar dattawa na ƙasa mai barin gado Abubakar Bukola Saraki a matsayin babban jakadanta. A cikin wata takarda da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta duniya mai ɗauke da sa hannun shugaban hukumar mai kula da nan Najeriya da sauran wasu ƙasashen Afirka, Ambasada Sani Muhammad, ya fitar.
Ya ce hukumar kare haƙƙin bil'adaman bayan ta amince da Bukola Saraki ya zama babban jakadanta, an kuma amince masa ya zama babban sakataren hukumar. Sanarwar ta ƙara da cewa a yanzu Abubakar Bukola Saraki shine zai riƙa jagorantar duk wata tawagar diflomasiyya idan za a gudanar da tarurruka a ƙasashen duniya. A yayin da yake karɓar takardar amincewa da naɗan da hukumar kare haƙƙin bil'adaman ta duniya ta yi masa, Abubakar Bukola Saraki ya gode wa hukumar tare da tabbatar mata da cewa zai yi aikin da aka bashi cikin amana. A watan Yuni ne dai wa'adin shugabancin majalisar dattawan da Sanata Bukola Saraki ke jagoranta ya shafe shekaru 4 yana yi zai kuma zo ƙarshe. Shi dai Bukola Saraki ya sha kai a hannun Dr. Oloribe, wanda shi ne ya yi wa jam'iyyar APC takarar majalisar dattawa mai wakiltar Kwara ta Tsakiya. To daga jihar Sokoto, gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal ya gargaɗi 'yan siyasa da su guji furta kalaman da ka iya tanzara jama'a. Gwamnan ya ja kunnen 'yan siyasar jihar ne da yin kalaman da za su iya kawo rikici da tashin hankali a faɗin jihar, inda ya ce duk wanda aka kama da irin waɗannan kalamai, gwamnati za ta ɗauki matakan shari'a domin ganin an hukunta kowaye. Wannan da gargaɗi ya fito ne a wata sanarwa da babban mai ba shawara kan ayyuka na musamman Alhaji Yusuf wato ya sanya wa hannu ya kuma raba manema labarai. Yusuf ya shawarci jagoran jam'iyyar APC da su guji yada farfaganda a shafukan sada zumunta. Gwamnatin ta ta zargi jam'iyyar APC da yada farfaganda a shafukan sada zumunta, inda ya ce gwamnatin za ta fara ɗaukar matakin shari'a akan duk wanda aka kama da yin hakan. To sai dai kuma idan 'yan siyasa sun guji yada irin waɗannan kalaman ƙiyayya. Ya bayyana jihar Sokoto a matsayin jihar mai son zaman lafiya, ya kuma ce ba za su taɓa yarda da irin waɗannan yaɗa jita-jita ba da ke zai iya tarwatsa zaman lafiya a jihar. A ƙarshe ya shawarci jami'ar APC da su shigar da ƙorafinsu gaban kotun ƙararrakin zaɓe, amma su daina ƙoƙarin kautar da hankalin jama'a da yaɗa farfaganda. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'adu Abubakar na uku ya ƙalubalanci shugabanni kan yadda suke tafiyar da salon mulkin su. Mai alfarmar dai yayi wannan ƙalubale ne a yau Litinin, inda ya buƙaci shugabannin da su sauya salon mulkin su domin kawo ƙarshen halin da ƙasar nan ta samu kanta a ciki. Basarakin yayi wannan kira ne a yayin buɗe taron shekara-shekara da ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ta saba gudanarwa duk shekara kafin a shiga watan Ramadan a garin Kaduna, inda ya bayyana cewa akwai ilimi a ƙasar nan, sai dai ba kasafai ake amfani da shi ba ta hanyar da ta dace. Sannan ya koka da yadda ake ƙara samun baƙin talauci a cikin al'ummar Najeriya, bayan talauci ga mugayen ɗabi'u da suke ƙara addabar al'umma a kullum. A cewar sa dai, in har ba a kawo ɗauki na matakin kawo ƙarshen wannan lamari ba, to za a iya kaiwa gabar da lamarin zai fi ƙarfin al'umma. Ya kuma ce kamata ya ɗauki matakan da suka dace akan wannan. Misali, akwai shawarwari da matsaya da aka cimma a taron da ya gudana a shekarar da ta gabata, inda ya bayyana rashin amfani da shawarwarin a matsayin abin da ya haifar da ci gaba da kasancewa a halin da ake ciki a yanzu. A ƙarshe ya buƙaci shugabanni da samar da dokoki da za su sanya iyaye da ma al'umma gaba ɗaya su samu damar tarbiyyantar da 'ya'yansu da kuma samar musu da rayuwa mai kyau wacce ta dace da dukkan ɗan adam. A cewar su dai, wannan alhaki ne da ya rataye a wuyan shugabanni. Tuwana kuma shugaban rundunar sojin ƙasar nan Laftanar Janar Yusuf Tukur Buratai ya bayyana cewa rundunar su ta shirya tsaf wajen gamawa da sauran tsagerin da suka rage. A cewar su dai, tsiraran 'yan ta'addan da suka ƙi tuba suna gab da ɗanɗana kudar su a hannun dakarun rundunar sojin ƙasar nan. Buratai da ya bayyana hakan a yayin taron kaddamar da taron ƙara juna sani na ƙananan kwamandojin soji na Najeriya da ake gudanarwa a yau Litinin a garin Minna na jihar Niger. Babban hafsin ya bayyana cewa ilimi da ƙarin haske da kwamandojin za su samu zai matuƙar taimakawa wajen gudanar da ayyukansu, sannan kuma ya buƙaci dukkan masu ƙwarewa a wannan fanni da su taimakawa ƙananan kwamandojin na rundunar da hanyar ƙwarewar tasu. Barta ya kuma yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin irin namijin ƙoƙarin da yake yi wajen ganin rundunar ta samu ƙwarewa da ya dace, sannan kuma ya buƙaci jami'an da su yi amfani da wannan dama wajen gudanar da ayyukansu. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya shawarci 'yan kasuwa irinsa da masu hali da su haɗa hannu domin ceto jami'o'in ƙasar nan daga halin da suke ciki na ni'asu. Aliko Dangote ya ba da wannan shawara ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a lokacin da ya jagoranci buɗe rukunin ɗakunan kwanan ɗalibai guda 10 wanda za su ɗalibai 2,160 wanda aka gina su akan kuɗi sama da naira miliyan 1,000 da miliyan 200. Rahotanni na cewa dai shekaru 40 da suka wuce ne ba a sake gina ko da ɗaki na kwana guda ɗaya ba da ɗalibai ba har sai wannan lokaci Dangoten wato da Dangoten ya gina.
A cewar da a shekarar 2016 ne dai da ta gabata, hukumar jami'ar ta Ahmadu Bello ta koka kan ƙarancin ɗakunan kwanan ɗalibai a lokacin bikin yayi ɗaliban, domin matsalar ta fi shafar mata da suka je karatu jami'ar daga nesa. Dangote ya ce a matsayinsa na ɗan Najeriya yana shawartar 'yan kasuwa da su tallafi jami'o'i da sauran makarantu da abin da suke buƙata, saboda gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba. Yana mai cewar ba shi da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Sannan Dangote ya roƙi mataimakin shugaban jami'ar ta Ahmadu Bello, Farfesa Ibrahim Garba, da ya bar wa ɗalibai mata baki ɗayan ɗakunan kwanan da aka gina. Ta yawon Litinin kuma hukumar yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta gurfanar da sabon gwamnan jihar Bauchi mai jiran gado, Sanata Bala Muhammad, a gaban kotu. Hukumar EFCC daina tuhumar sabon zababben gwamnan na jihar Bauchi ne, wanda a yanzu rigar kariya ba ta hau kansa ba, da wasu sabbin laifuka guda shida waɗanda suke da jibi da ƙin bayyana dukiyarsa da kuma zarginsa da yin ƙarya wajen bayyana hakikanin abin da ya mallaka a duniya. Rahoton na cewa dai an gurfanar da sabon gwamnan na Bauchi ne, Bala Muhammad Kauran Bauchi, a gaban kotu a lokacin da ya rage wata guda a rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan jihar ta Bauchi. Tsohon na birnin tarayya Abuja, Sanata Muhammad na jam'iyyar PDP, ya kaɗa gwamna mai ci na jam'iyyar APC ne, Barista Muhammad Abubakar. EFCC ta gurfanar da Bala Muhammad ne a babbar kotun gwamnatin tarayya da ke unguwar Maitama a Abuja a yau Litinin. Da wata na cewa tun bayan ranar 24 ga watan Oktoban shekarar 2016 da Sanata Bala Muhammad ya kai kansa hukumar EFCC kuma ya bayyana kadarun da ya mallaka a duniya, jami'an hukumar suke bin diddigin abin da ya faɗa yana da shi, idan kuma inda kuma yawanci suka gano saɓanin hakan, wanda ya saba da sashi na 9(2) cikin baka da a cikin baka da kuma sashi na 39(2) cikin baka da ba cikin baka na dokar hukumar EFCC ta shekarar 2004. A ganawarsu da manema labarai cikin daren jiya, sabon gwamnan na Bauchi Bala Muhammad ya ce baya shakkar zuwa kotun a yau, sannan kuma ya wato ya danganta gurfanar da shi din da cewa al'amari ne na siyasa. Rundunar sandan birnin tarayya Abuja ta fito da wani sabon shiri na kakkaɓe ɓata gari a birnin da ake zargi suna yi wa mutane ƙwace a cikin motocin haya. Rahotanni na cewa kwanan nan ne dai al'ummar birnin tarayya Abuja suka koka da yawaitar ƙwace da ake yi wa matafiya, a kasari kuma a cikin motocin hayar da ba a yi wa fantin alamun na haya ba ne. Wasu daga cikin mazauna birnin Abuja sun ce lamarin ya fi laƙamari ne a kan babban titin Kubwa da kuma shataletalen Life Camp da kewaye. Abubuwan da aka fi ƙwacewa a cikin motocin hayar dai sun haɗar da wayar hannu da cika da kuɗaɗe da sarƙoƙin masu tsada na mata da suke sanyawa, sai kuma katin cirar kuɗi a wasu lokutan. An kuma jima ana kokawa da ɓata gari Abuja, musamman ma bayan fito da wata sabuwar dabara ta yin ƙwace da suka sanya mata suna wato suke yin kwab ɗaya. A ganawarsa da manema labarai a yammacin jiya Lahadi, mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja, ASP Dan Juma Tanimu, ya ce a yanzu dai sun baiwa jami'an su umarni na su riƙa yin sintiri na musamman a tashoshin mota da wurare da ake tsayawa a ƙarƙashin gadoji da kan manyan hanyoyi domin kamo irin waɗanda ake zargi. Ya ce bayan ɓullar sabuwar hanyar yin ƙwace da ɓata garin suka sanya mata suna wato suke yi wa ƙwace wata mata a shekara ta 2018, rundunar 'yan sandan birnin na Abuja ta kaddamar da wata runduna ta kai sumame mai yaƙi da kwab ɗaya domin kakkaɓe ɓata gari a ciki da wajen babban birnin tarayyar na Abuja. Tuwaran dai a Abujan, inda 'yan sandan birnin tarayyar suka kame 'yan mata guda 70 a wuraren rawa na dare da ake zargin su da nuna tsiraici. Yau makonni 2 kenan a da rundunar 'yan sandan birnin ta kai mamaye ko kuma ta kai mamaye wuraren rawa inda suka kame 'yan mata guda 30. A baya bayan ma dai rundunar 'yan sandan ta Abuja ta shirya cewa irin raye-rayen da ake yi da kuma buɗe sabbin gidajen rawa da shaƙatawa a Abuja na neman gurɓata tarbiyyar al'ummar mazauna birnin, kuma haka ya saba da al'ada. Rundunar ta shirya cewa a yanzu haka akwai mata 100 kenan da take bincike a kansu, kuma da zarar an kammala tantance su za a gurfanar da su a gaban kotu. Haka kuma an kama wasu daga cikin waɗanda suka mallaki gidajen rawar domin gudanar da bincike. Ƙungiyar kare yaƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi sojoji da lalata da kursunoni, musamman mata da ƙananan yara, a birnin Maidugurin jihar Borno. Ƙungiyar ta ce wani tsohon fursuna ya shaida mata cewa sojoji na yawan lalata da mata da ƙananan yara waɗanda ake tsare da su bisa zargin alaƙa da Boko Haram. Yara 68 ne da ake tsare da su a gidajen yaron Maiduguri mai tsananin wato tsaro na Giwa Barracks, ciki kuwa har da wasu guda uku da ke jiran hukuncin kisa, in ji Amnesty ɗin. Wasu tsaffin fursunoni mata guda 15 sun shaidawa ƙungiyar cewa Sojoji sun riƙa yi musu fyaɗe tare da alƙawarin nema musu 'yanci. To sai dai mai magana da yawon gwamnan jihar Borno ya ce ba wato za su gudanar da bincike. Ya bayyana cewa akwai kwamiti na musamman da aka kafa kan waɗannan zarge-zarge, kuma zai bayyana sakamakon bincikensa ne ba tare da ɓata lokaci ba nan gaba kaɗan. To labaran da yana zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahma, wadda ake kallo a kan Star Times tasha mai lamba 177 ko kuma turan dan adam na Najeriya wato Nicom Sat. Akwai damar bibiyar shirye-shiryenmu ta hanyoyin sadarwa na zamani wanda suka haɗar da Facebook da Twitter da Instagram da YouTube, duka akan adireshin Rahama Television. Labaran namu zai dora nan gaba kaɗan, a dakace mu. Mu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora, inda kai tsaye za mu tafi ga labarai daga sauran sassan duniya. Wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton mayaƙan jihadi ne sun hallaka akalla mutane shida, ciki kuwa har da limamin majami'a, a yayin wani farmaki da suka kai kansu lokacin da suke tsaka da ibada a garin Silgaji da ke arewacin ƙasar Burkina Faso. Wata majiyar tsaro a garin na Silgaji ta da ke gab da Jibo ta bayyana wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa harin ya faru ne da tsakar rana lokacin da jama'a ke ƙoƙarin barin majami'ar bayan kammala ibadar mako-mako. Rahotanni sun ce maharan waɗanda suka je harabar majami'ar a kan babura sun buɗe wuta ne akan jama'a, lamarin da ya razana mutane, inda nan take aka tarwatse, yayin da rahotanni ke cewa kawo yanzu akwai mutane biyu da suka ɓace, ba a san ma inda suka faɗa ba. Bayan kwararin dai, wannan shine karo na farko da Burkina Faso ke fuskantar hari akan majami'a, yayin da a baya ya fi safar jami'an tsaro ko kuma sashen mabiya addinin Islama, ciki kuwa har da wanda aka kashe wani fitaccen limamin mabiya musulunci. Tun farko fara hare-haren dai na ta'addanci a Burkina Faso galibi ya fi tsananta a yankin arewacin ƙasar, kafin daga bisani kuma ya fantsamu zuwa sassan ƙasar, ciki har da Wagadugu, babban birnin ƙasar. Ƙungiyoyin ta'addanci da suka ƙunshi Ansarul Islam da GSIM mai ikirarin taimakon musulunci da kuma IS su ne suka addabi tsaron ƙasar ta Burkina Faso, wanda kuma ya kai ƙasar ga shiga rundunar yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Ko cikin watan Fabrairu ma dai wani harin ta'addanci a birnin Nohau da ke tsakiyar ƙasar ya yi sanadin mutuwar wani limamin majami'a Spain, Father Caesar Fernandez. To ga Libya kuwa, hare-hare ta sama da mayaƙan Khalifa Haftar suka kai kan birnin Tripoli sun yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu tare da raunata wasu akalla 20, dukkaninsu kuma fararen hula. Mai magana da yawun ma'aikatar lafiya a Libya, Amin Al-Hashimi, ya ce adadin mamatan zai iya karuwa, lura da cewa mafi yawan waɗanda aka kwantar asibiti sun samu munanan raunuka. Wannan dai shine karon farko da dakarun Haftar ke kai farmaki ta sama a cikin mako 3 da suka shafe suna kai farmake-farmake domin ganin sun ƙwace iko da birnin Tripoli da ke ƙarƙashin gwamnati mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ja hankalin ɓangarorin biyu masu da'awar shugabancin ƙasar da su kawo ƙarshen rikicin domin samun damar tseratar da tarin fararen hula da hararen su ke ritsawa da su. A cikin mako 3 da dawowar rikicin dai, rahotanni na nuni da cewa adadin waɗanda suka rasa ran nasu ya ta sama mutum 200. To daga birnin, adadin mutanen da suka fito domin kada ƙuri'unsa a zaɓen 'yan majalisar dokokin da aka gudanar a jiya Lahadi a Jamhuriyar Benin ɗin bai taka karya karya ba. Wannan kuwa sakamako ne kan yadda aka hana wa jam'iyyun adawa damar tsayar da 'yan takara a zaɓen. Ministan cikin gida a ƙasar Saka Lafiya ya ce duk da tashe-tashen hankulan da aka samu a birane bakwai na ƙasar, to amma zaɓen ya gudana. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa an samu rikici a garuruwan Parakou da kuma Glazo da masu zanga-zanga suka lalata kayayyakin zaɓe. To sai dai kuma biranen Kwatano da kuma Porto Novo ba a samu wasu tashe-tashen hankula ba, kamar yadda wani mai suna Suraj ya shaida wa manema labarai. Akalla dai mutane miliyan 5 ne ke da zarafin kada kuri'a a zaɓen 'yan majalisun na jiya mai kujeru 83, wanda kuma jam'iyyu uku suka fafata, ciki har da biyu masu biyayya ga jam'iyyar Patrice Talon. Kafin fara kada kuri'a da yaran funan zaɓen na jiya, gwamnatin Benin ta yi umarnin katse duk wasu layukan intanet domin kauce fuskantar rikici. To daga ƙasar Masar kuwa, ƙasar ta sanya hannu da China domin karɓar bashin dalar Amurka miliyan 3,000 domin ci gaba da aikin gina babban yankin kasuwanci wanda ke sabon babban birnin gudanarwa da ake ginawa a gabashin Alkahira. Ma'aikatar samar da gidaje ta Masar dai ta sanar da cewa an sanya hannu da China ne domin karɓar kaso na farko na kuɗin da za a yi amfani da shi wajen aikin, wanda kuma ya kama dala miliyan 834. A yayin sanya hannun akwai ministan samar da gidaje na Masar Asim Aljazzar. An kuma bayyana cewa za a gina manya kuma dogayen gine-ginen Mahadi Kature guda bakwai a ƙarƙashin ƙasa, wato a ƙarƙashin kashin farko na bashin da za a karɓa. Ministan ya ce an shirya domin gina dogayen gine-gine guda 20, wanda daga cikinsu kuma akwai mai tsayin mita 385 wanda zai zama mafi tsayi a nahiyar Afirka. A ƙarƙashin shugabancin Abdul Fattah al-Sisi aka fara gina sabon babban birnin gudanarwa na Masar wanda ke a gabashin Alkahira kuma kusa da mashigar tekun Suez. Birnin dai zai ɗauki mutane miliyan 6.500 idan aka kammala samar da shi. Sakamakon harin bam ɗin da aka tada a wasu coci-coci da otal-otal a ƙasar Sri Lanka a lokacin bikin Easter a ƙasar a makon da ya gabata, wanda ya sanadiyar mutuwar sama da mutum 300, gwamnatin ƙasar ta haramta sanya niƙabi. Hukumomin ƙasar dai sun bayyana haka ne a jiya Lahadi. To sai dai wannan haramci ba kawai ga niƙabin da musulmi suke sanyawa ba ne, ya shafi dukkanin tufafin da ka iya rufe fuska wanda ba za a iya gane mutum ba, in ji sanarwar. Sanarwar da ta fito daga fadar shugaban ƙasar ta ce dokar zai ta fara aiki ne daga yau Litinin bayan harin bom ɗin da ya tashi a lokacin bikin Easter a birnin Colombo. Sai dai dama hukumar shari'ar ƙasar ta ce ko kuma take ƙoƙarin ganin ta sanya wannan doka na hana sanya niƙabi. A ɓangaren musulmi, a jiya Lahadi wata ƙungiyar musulmi ta yi kira ga mambobinta da su guji sanya tufafin da zai sanya ba za a iya gane mutum ba. Rahotanni sun tabbatar da cewa mafi yawan waɗanda suka mutu a harin 'yan asalin ƙasar Sri Lanka ɗin ne. Dakarun sojin ƙasar Isra'ila sun kama Falasɗinawa 20 a yammacin gabar kogin Jordan da Yahudawa suka mamaye. Sanarwar da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce a yankunan yammacin gabar kogin Jordan daban-daban ne suka kai sumami inda suka kama mutane su 20. An dai kai Falasɗinawan cibiyar tsaro ta Isra'ila domin amsa tambayoyi, inda Isra'ila dai na yawan kai farmaki a yammacin gabar kogin Jordan da gabashin Kudus, inda suke kama Falasɗinawa da suke zargi da yunkuri ko kuma aikata ta'addanci. Akwai dai Falasɗinawa sama da 6,000 a gidajen kurkukun Isra'ila. A ƙarƙashin wata dokar kama Falasɗinawa, Isra'ila na iya ɗaure suna tsawon wata guda zuwa 6. Idan kuma kotu ta bayyana wannan mutumin da aka kama na barazana ga zaman lafiyar Yahudawa, to za a iya ɗaure mutum har tsawon shekaru 5. Shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan, karan farko tun bayan barkewar yaƙin cacar baka tsakaninsa da shugaban Faransa Emmanuel Macron, ya yaba da ƙoƙarin Faransar na ware rana guda domin tunawa da kisan kiyashin Armenia a shekarar 1915. Cikin jawaban Erdogan ya ce Faransa ce babbar ƙasa guda ɗaya tilo daga yankin nahiyar Turai da ta girmama ranar tun bayan 2001. A Laraba da ta gabata ne dubban al'ummar Faransa suka gudanar da wani makokin yini guda domin alhinin mutanen fiye da miliyan 1.200 da dakarun sojin daular Ottoman suka yi wa kisan gilla.
A karan farko a cikin shekaru sama da 40, jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta yi nasarar lashe kujeru da dama a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar Spain da aka gudanar a jiya Lahadi. To sai jam'iyyar 'yan gurguzu da ke karaga mulki ce za ta sake kafa sabuwar gwamnati a ƙasar. Duk da cewa jam'iyyar PSOE ta Prime Minister mai ci Pedro Sanchez ta samu kujeru 123 a majalisar dokokin mai wakilai 350, to amma ba za ta iya kafa sabuwar gwamnati ba sai ta kulla kawance da wasu jam'iyyu da take ɗasawa da su. Jam'iyyar PP ce ta zo a matsayin ta biyu da kujeru 65, yayin da jam'iyyar C ta 'yan jari hujja ita kuma aka yi hasashen cewa za ta iya bayar da mamaki, da ƙyar dai ta samu kujeru 60 a wannan zaɓe. Karan farko tun bayan mutuwar ɗan kama karya Francisco Franco a 1975, masu zazzafin ra'ayi daga jam'iyyar VOX sun yi nasarar samun sake komawa zauren majalisar dokokin ƙasar da wakilai 24, duk da cewa shugabannin jam'iyyar sun yi hasashen samun kujeru 70 ne. A can kuwa yankin Catalonia, shugabannin 'yan aware biyar ne suka lashe kujerunsu, duk da cewa suna wato su ma suna nan ne tsare a gidajen yari. To daga Indiya, rahotanni daga ƙasar na cewa akalla ɗalibai 20 sun halaka kansu halaira bayan fitar da sakamakon jarabawar BIE ta makarantun gaba da sakandare yayi, wanda aka zubar da tarin ɗalibai saboda rashin ƙwazo. Guda cikin ɗaliban, Suresha Rayo, ta zazzaga wa kanta fetur tare da bankawa kanta wuta a cikin gidansu bayan sanar da ita cewa ba ta yi nasara ba a jarabawar biology, wanda kuma sai da ita ne za ta iya samun gurbi a matakin jami'a. Wata majiyar tsaro a ƙasar ta ce cikin mako guda ɗalibai fiye da 20 sun kashe kansu saboda takaicin rashin nasara a jarabawar, wanda kuma kimanin ɗalibai miliyan 1 ne suka zauna, amma kuma ɗalibai 350,000 ne kaɗai suka faɗi. Yau adadin ɗaliban da suka faɗi a jarabawar da kuma yawaitar fuskantar kashe kan da ake samu a sassan ƙasar ya tilasta wa ƙungiyoyin ɗalibai da ma iyaye, baya ga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, fantsama zanga-zanga. Tuni dai babban minista a ƙasar ta Indiya da ta yi ƙaurin suna wajen ɗabi'ar kashe kai, wato Rayo, ya yi umarnin a gaggauta sake bibiyar sakamakon jarabawar, inda ya buƙaci ɗaliban da su daina ɗaukar matakin kashe kansu. Yanzu haka dai cibiyoyin hukumar ta BIE 12 na aikin bibiyar sakamakon ɗaliban da suka faɗi a jarabawar domin tantancewa. Kazalika dai ƙungiyar ɗalibai a ƙasar ta Indiya ta buƙaci biyan diyyar duk ɗalibin da ya kashe kansa sanadiyar faɗuwa wannan jarabawa. To daga Indonesia kuma, sama da jami'an zaɓe 270 ne suka mutu a ƙasar bayan sun tagayyara daga ƙirga ƙuri'un miliyoyin al'ummar ƙasar da suka kada ƙuri'unsu. An dai bayyana cewa kasarinsu sun fara rashin lafiya ne sakamakon dogon lokacin da suka ɗauka suna ƙidaya yawan ƙuri'un. Mai magana da yawon hukumar zaɓen ƙasar Arif Susanto ya bayyana cewa akwai kusan jami'an zaɓe 1878 waɗanda suka fara rashin lafiya. Irin wannan shine dai zaɓen na farko da ƙasar a ƙasar mai kusan mutane miliyan 260, inda aka haɗa zaɓen shugaban ƙasa da kuma na 'yan majalisun tarayya da na yankuna. An dai bayyana cewa an haɗa zaɓukan ne lokaci guda domin sauƙaƙa wa gwamnati wajen kashe kuɗaɗe, amma kuma da alamu hakan ya sa jami'an zaɓe cikin wahala, har ma wasu suna rasa ransu. Kusan mutum miliyan 64 ne dai suka jefa ƙuri'unsu a rumfunan zaɓe kusan 800,000. A ƙasar waɗanda abin ya shafa sun samu aikin ne a matsayin ma'aikatan wucin gadi waɗanda ba a yi musu gwajin asibiti ba a ga ko suna da ƙoshin lafiyar yin aikin kamar yadda ake yi wa ma'aikatan gwamnati. Mai magana da yawun hukumar zaɓen ƙasar ta Indonesia ya bayyana cewa tsananin aiki ne ya kashe ma'aikatan zaɓen har su 270. Hukumar zaɓen ƙasar kuma dai na da niyyar biyan diya ga iyalan waɗanda abin ya shafa kusan dalar Amurka wato 2,500 ga duk iyalin ma'aikaci ɗaya, kwatankwacin albashin shekara ɗaya kenan na ma'aikacin ƙasar idan aka yi amfani da mafi ƙarancin albashi da gwamnatin ƙasar ke amfani da shi. Tudan muka sake dawowa nan gida kuwa, gamayyar limaman masallatan Juma'a na jihar Kano sun bayyana gamsuwarsu da shawarar wato sarkin Kano dangane da yin amfani da masallatan Juma'a na karkara wajen koyar da yara a cikin masallatan. To sai kafin mu je ga nan, zan gayyaci wakiliyarmu game da tattalin arziki, inda za mu je ga rahotonmu na tattalin arziki.
An Bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a kakaba bankuna, injinan cirar kuɗi da kuma masu hada-hadar kuɗi akan dole su dinga amfani da takardar kuɗi da basu yage ba. Babban bankin Najeriya CBN ne ya kirkiro da tsarin tsaftace takardun kuɗi don magance yadda takardun kuɗin nan suka lalace. Babban bankin ya bayyana cewa an fito da shirin ne don mutunta takardun kuɗin ƙasar nan, inda ya ƙara da cewa ba zai ƙara lamunta zuba takardun kuɗi da suka lalace ko suka yage ko aka haɗa su da salatif ko kuma suka ƙone cikin injin cirar kuɗi na ATM ba. CBN ya ƙara da cewa ƙin bin wannan umarni ga bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe zai sa a biya tarar kimanin naira 50,000 ko zaman yari na wata 6 ko ma duka biyun, kamar yadda doka ta 21 ta babban bankin ta shekara ta 2007 ta tanada. Babban bankin nahiyar Afirka AFDB ya shawarci 'yan Najeriya da su ɗauki ragamar jagorancin nahiyar Afirka zuwa taron bikin baje kolin amfanin noma. Bankin ya sanar da hakan ne kafin zuwan babban taronsa, inda bankin ya shawarci gwamnati da ta yi amfani da albarkatun da Ubangiji ya yi wa nahiyar ta Afirka wajen fitar da amfanin gonarsu zuwa ƙasashen waje, musamman don rage shigo da amfanin gona da suka kai dala miliyan 110,000, inda sanarwar ta ƙara da cewa sashen kasuwancin noma da ke Afirka nan da shekara ta 2030 zai kai dala tiriliyan 1, inda Najeriya za ta kai matsayin samar da shugabanci na gari wajen tattala wannan dama. Kamfanin mai na ƙasa ya bayyana cewa Najeriya za ta fuskanci raguwar sarrafa man fetur da ya kai wa lita miliyan.
To da wannan ne kuma dai labaran namu ya kammala a wannan yammaci, sai dai kafin ne salama da ku ga bitar mai kanin su. A cikin labaran kun cewa babbar jam'iyyar adawa a nan Najeriya ta PDP ta zargi shugaban kasa mai ci Muhammadu Buhari da ya kwashe ne wato da kwashe naira tiriliyan 14 cikin shekaru hudun farko da yana kan mulki. Sabbin gwamnoni da kuma takwarorinsu da suka samu zarcewa kan karagar mulki sun gudanar da wata bitar sanin makamar aiki a ƙasar nan. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya gargaɗi 'yan siyasa da su guji furta kalaman da ka iya tunzura jama'a. Haka zalika daga sauran sassan duniya, wasu 'yan bindiga sun hallaka akalla mutane shida yayin wani farmaki da suka kai a arewacin ƙasar Burkina Faso. To labaran kenan, a huta lafiya.